Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya da muke karanta muku littafin Kisan Mummuke, wallafar Hadiza Di Auta. Bayan ta yi bi da kallo har taɓa cewa ganinsa ba tare da ya samu kuzarin binta ba. Tsawon mintuna yana juya zantukanta a ransa har sai da mai karɓar balance ta zo wurin ya dawo cikin nutsuwarsa. Kuɗi ya fito da su, ko ƙirgawa bai yi ba ya bata. Sannan ya miƙe ya bar cikin Galaxy ɗin a guje, tamkar wanda zai tashi sama don sauri. Limsi kuwa tunda ta bar Galaxy zuciyarta cike far da fargaba saboda tsoron Usman ya fallasa zancen a wurin family ɗinsu su ce za su ɗauki mummunan mataki a kanta. Ko kuma Katibi ya je ya ce kar ta sake shigar masa gida tun kafin ta gama hatta komai. Sai da ta isa inda za ta je sannan ta ɗauki waya ta danna wa Usman kira, da mamakin ta caraf ya ɗauka. Kafin ma ta yi magana ya riga ta cewa, "Zan tura miki kuɗin, amma a bisa sharaɗin sai na ga aikin yayi kyau. Ba haka nake shani na ba gaskiya. Idan har ka amince da zan iya abin da na sanar da kai wanda na tabbatar da zai faranta muku rai fiye da ni, ka ba da 25, idan na gama sai ka cika min sauran kuɗi na cash. Wannan ba matsala ba ce, zan tura miki yanzu nan, ki turo min account ɗinki. Yawwa, please mu bar maganar nan a tsakanin mu iya ni da kai. Saboda muddin ka fitar har zancen ya kai kunnanta, to za ta iya juyawa ta wani ɓangaren da ban sani ba, balle na je na warware muku." Cike da ɗauki ya ce da ita, "Ki sa a ranki komai a rufe yake ruf. Fata na kawai ya samu kansa. Oke, to ka taimaki kanku." Mintuna tsakani ta tura masa account details ɗinta. Ya tura mata kuɗin babu jira. Cike da tsantsar farin ciki ta fara juyi tana ihun murnar ganin dawa ta yi nama. Ranta fes ta danna wa Zai kira. Carab ta ɗauka da muryar kukan da take yi har lokacin ta ce da ita, "Limsi, ki nemo min ‘yar aiki yanzun nan dan Allah, ina so ta zo ta gyara min gidan nan, saboda gorin ƙazantar da ake yi min ya tsaya min a rai. Bayan baƙin cikin da wannan ɗiyar matsiyatan ta sa Daddy ya ƙunsa min, ga bro har yanzu ban samu layinsa ba." Ta ƙara fashewa da wani mahaukacin kuka, Limsi ta yi shiru kawai tana sauraron ta. Sai da ta gabata da niyyar dainawa sannan ta ce, "Zuwa gobe zan kawo miki ita, amma akwai wata shawara da nake so na baki, don muddin baki gaggawar shawo kan matsalar ba, to za ki iya haɗuwa da hawan jini ba tare da kin shirya ba. Sai dai kuma fa sai kin tanadi kuɗin da na ce miki, don kin san da cewa aiki baya saurin tafiya matuƙar babu kuɗi masu ɗan nauyi. Zan nemo kafin goben, ke dai ki tabbatar da cewa kin zo min da 'yar aikin don Allah." Da haka Silimsi suka rabu, ta shiga sheƙa mahaukaciyar dariya saboda ganin ta kusa zama wata shegiya matuƙar ta dafe kuɗaɗen da take so su zo hannunta. Bayan waɗanda ta tara ta silar Zai da waɗanda take fakar idanunta ta sace account ɗinta zuwa nata. A ɓangaren Katibi kuwa, bayan ya gama rarrashin Zai ya samu ta yi shiru da ƙyar, sannan ya samu sukunin ficewa. Ɗakin zuwa falo ya zauna, sannan ya samu sukunin ficewa daga ɗakin zuwa falo ya zauna dafa da kansa saboda mugun ciwon da cikinsa ke yi masa. Wayarsa ya janyo ya shiga duba status ɗin mutane. Ba shiri ya tashi zaune cike da faɗuwar gaba ya kwala wa Zikira, a guje ta fito ƙirjinta yana bugawa. Wayar ya miƙa mata cike da tashin hankali ya fara faɗin, "Ta yi aure, duba ki gani, uncle ne mijinta." Ya ƙare maganar bakinsa yana rawa saboda masifar firgicin da ya kama shi har tsakiyar kansa. Zai kam harara kawai ta bi shi da ita sannan ta wurgar da wayar kan kujera ta ce, "Yanzu akan wannan bankaɗaɗɗiyar yarinyar ne ka tayar min da hankali haka a banza? To ta yi aure sai me? Ko kuma tunda ka sake ta ba za ta sake yin wani auren ba? To bari ka ji. Ko ni na samu irin wannan haɗaɗɗen handsome guy ɗin, wallahi kuɗin sadakin ma ni ce zan biya domin kawai na samu ya aure ni." Mahaukacin marin da ya kwaɗa mata ne ya sa ta yi hanzarin buga ihu ta baje a tsakiyar falo tana ta kururuwa dafa da gefen da ya yi lafta mata marin wanda ya so cire mata ƙwayar ido ɗaya. A ruɗe isa wurinta yana ba ta haƙuri saboda shi kansa bai sanya aka yi ya kai mata wannan bahagon marin ba. Kuka kawai take yi tana zagin sa tare da yi masa Allah ya isa har ta gaji don kanta. A ranar gaba ɗaya haka suka kwana, kowa da kuncin da ke cizon ransa. Babu mai rarrashin wani, saboda shi duk sanda ya motsa sai ya hango hoton Ifti da Uncle Muktar suna ta dariya. Bi da bi yayi ta hasko hotunansa a ransa ɗaya bayan ɗaya, wanda a take ya hango makalallen cikin da ke jikinta, duk da bai yi girma sosai ba, amma a duba ɗaya za a gano tana ɗauke da tsohon ciki. A ƙarshe dai da tunaninsu ya yi masa yawa a ƙwaƙwalwa, dole ya miƙe ya fara zarya a cikin tsakiyar ɗakin yana sumbatun, "Ni za ki ciwo amana kuma ki je ki auri Uncle Muktar? Wallahi sai na nuna miki na fi ki zama ɗan iska. Ai ita ma Hajiyar har da ita."
Dan na san cewa ita ce ma ta ƙulla abin, dan tana so ta nuna min iyakata. To wallahi sai dai zumuncin ya lalace duka, amma sai na ja haƙƙina a kanku. Tunda kuka ci amana ta kuka yi aure, wannan ai zalunci ne wallahi da rashin ƙaunata da ba a yi. Haka ya kwana yana sambatu, Zee tana ta faman tsaki saboda bala'in haushin da yake bata. Tunda asubar fari ko haske bai gama fitowa ba yayi gidan su Hajiya, zuciyarsa tana suya. Tun a yanayinsa da Dadi ya gani ya fara tambayarsa lafiya, menene ya faru? Ransa a ɓace ya gayar da Daɗin yana ƙoƙarin shiga cikin gidan ya dakatar da shi da tambayoyi. Bakinsa sake ya fara amayo abin da ke cikin zuciyarsa yana cewa, yanzu Daɗi saboda ba a ƙaunata aka rasa wadda za a baiwa Uncle ya aura sai wannan munafukar yarinyar mayaudariya? To wallahi bata isa ta ci amana ta ta ci bulus ba. Fu yayi cikin gidan, Daɗi yana kiransa amma ya ƙi juyawa. Kiciɓis suka yi da Hajiya da ke ƙoƙarin fitowa cikin gidan saboda hargowarsa da ta jiyo. Ranta a matuƙar ɓace ta haɗe fuska don ta fara tsintar wasu maganganun da yake faɗa. Yanayinta da ya gani babu alamun wasa a idanuwanta ya sa shi sassauta murya ya fara faɗin, yan saboda Allah Hajiya, duk a rasa mijin da waccan munafukar za ta aura sai Uncle Muktar, duk mazan duniya ba su isa ba har sai ta shigo cikin danginmu. To wallahi ba zan taɓa yin shiru ina kallo ta cutar da shi kamar yadda ta yi min ba. Me kai saka yi? Kuma menene haɗinka a cikin sha'anin Aisha yanzu? Ina ruwanka da ita? Duk abin da ya shafe ta menene naka a ciki eh? Aure kuma ko kana so ko baka so dole zaka zira ido ka yi kallonsa, dan ba wani ne ya ce ka sake ta dole ba. Idan kuma Muktar ne ka bari ta kashe shi ma idan ta so, ina ruwanka? Ko an faɗa maka kowa irinka ne mai baiwa 'yan bariki dama suna juya ka yadda suke so. To shi Muktar ai ya san darajarta. Komai za ta yi masa ba zai taɓa zubar da ƙimarta ba, balle ya yi mata irin wulaƙanci da tozarcin da ka yi mata ba. To a hirɗanka a kan sha'anin Aisha, daga yau ka janye idanuwanka a kanta, don babu wani haɗi ko sauran dangantaka da ta rage a tsakaninku. Zumuncin ma tuntuni na datse shi kai da ita, tun da kai baka san ana cin darajar zumunci da zumunta ba. Tana gama faɗin haka ta juya, Kati ya biyo bayanta yana faɗin, wallahi Hajiya kar ku cuce shi a banza, tunda kun san halinta amma aka yi rufa-rufa aka aura masa ita a hakan. To ni ba zan bari a cutar da shi ba gaskiya. Zan faɗa masa tun wuri ya sallame ta kafin ta yi masa sanadin ciwon hawan jini da ciwon zuciya. Hajiya ta juyo a fusace ta ce, idan ka fasa faɗa masa kai ba ɗana ba ne Mahfuz, kafin ita ta saka shi ciwon ai kai ka fara sanya ta ire-iren ciwon da kake gudar masa, saboda haka ka sani ko bayan raina. Da sauri Daɗi ya ja ta suka yi ciki yana tausarta. Kati kama a guje fice daga gidan tamkar wanda zai tashi sama saboda baƙin cikin da ya cika masa zuciya. Abin haushi ma sai hango hoton Iftin yake yi da Uncle M tana ta yi masa dariyar gayya har da nuna shi da ɗan yatsa. Ba zato ya jiya da ki wata mota kafin ka ce mai salati ya karaɗe wurin saboda gamayyar motoci da baburan da suka haɗu wuri ɗaya suka haifar da ɗan ƙaramin accident. Domin kuwa ita motar Kati titi ta saki bayan ta daki wata motar ta yi gefe ta daki wani ice sannan ta tsaya. Mutane suka zagaye motar suna ta salati. Da ƙyar aka fito da shi daga cikin motar bayan ya ji raunuka a jikinsa. Wayarsa aka yi amfani da ita wurin kiran Daɗi aka sanar da shi abin da ya faru, sannan aka kwashe shi da sauran waɗanda suka ji raunuka duka aka yi asibiti da su. Sakon hatsarin ba ƙaramin duka yayi wa zuciyar Hajiya ba, amma duk da haka kai da fata ta tsaya akan ba za ta je ko ina ba. Dadi kam jikinsa yana rawa ya bar gidan zuciyarsa a tsinke cike da fargaba akan yanayin da zai same shi. Kasancewar dukkaninsu babu wanda ya ji mugun rauni kamar shi da ya samu karaya a hannu. Bayan raunukan da ya ji a fuskarsa da ƙirjinsa, sai da aka yi masa ɗori sannan aka yi masa dressing ɗin raunukan. Idonsa a rufe, amma har lokacin yana hango Ifti da Muktar. A haka dogon bacci ya awon gaba da shi. Haƙuri Daɗi ya yi ta bai waɗanda tsautsayin ya ritsa da su saboda bayanin komai da ya ji a bakin waɗanda abin ya faru a gabansu. Kasancewar an nemi wayar Katibi an rasa a cikin dandazon mutane, hakan ya sa Daɗi ya kira Ila mai gadinsa, ya ce da shi ya je gidan Kati ya sanar da Zee abin da ke faruwa kuma ya ɗauko ta ya kawo ta asibitin. Sannan ya koma kiran Hajiya yana yi mata bayanin dukkan abin da ya faru da halin da Katibin yake ciki. Allah ya sauwaƙa kawai ta raba su ta kashe wayar zuciyarta a cunkushe saboda baƙin cikin rashin hankalin da Kati yake yi hawa-hawa daga wannan sai wannan. Zikam tana tare da Limsi da ta kawo mata 'yar aikin suna tattaunawa game da aikin da take so ta yi mata. Bayan sun sallame ta ne domin ta je ta fara aikin, Zee ta sauke ajiyar zuciya sannan ta kalli Limsi ta ce, "Alhamdulillah, na rabu da wannan matsalar sai ta wannan munafikin abokin nasa kuma. Dan wallahi jiya har mafarkinsa na yi, wai ya zo da wuƙa zai kashe ni." Limsi ta fashe da wata mahaukaciyar dariya har da dafe ciki tana faɗin, "Wallahi ke kam an yi matsoraciya a nan, yanzu akan 'yar wannan hatsaniyar da ta haɗa ku?"
Shine har da wani mafarkinsa can, to Allah ya kyauta. Baki ma san abin haushin ba, wai munafukar matarsa ya gani jiya a status ta yi aure da wani ɗan uwansu, shikenan fa ya haukace. Dan na tanka ya mare ni saboda tsabar ya raina kansa, wai haƙuri zai bani. Da na ƙi kula shi ma haka ya kwana yana sambatu, yau tun da sassafe ya bar gidan. To duk inda zai je ya je, zai dawo ne ya same ni, sai na fanshe marin da ya yi min wallahi, dan ba zan bar shi ci bilis ba. Limsi ta baje kan doguwar kujera tana faɗin, mu dai namu kallo ne dan ba za mu shiga sha'anin mata da miji ba. Haushi yasa Zai ta maka mata harara ta ce, ai dama ke na san kina kishi da mai kati, mantawa ne tun farko da ban yage baki na faɗa miki sirri na ba. Sallamar ɗan Tala ce ta sa dukkaninsu kai kallon su gare shi, kai tsaye ya shigo falon yana faɗin, baƙo ne ya zo sanar da ke mai gida ya yi hatsari. Kallon ku saura kwata Zai ta yi wa ɗan Tala sanin ta ce, to ina ruwana ko mutuwa ya yi? Yanzu dai ki fito, yana son ganin ki, aiko shi aka yi daga gidan su mai gida. Abin da ɗan Tala ya faɗa kenan ya fice cike da jin haushin miyagun halayenta, dan shi ma ya fara gajiya da rashin mutuncin da take yi masa duk da take ta hannun damansa. Limsi ta biyo bayansa tana cewa da Zi, ki fito mu je to, amma kuma kar ki bari ya gano baki damu da zancen ba, dan wallahi dukkan abin da kika yi kunnen Kati zai koma da kuma iyayensa, dan kin san dama can ba son ki suke yi ba. Haushin maganar Limsi ta sa ta bin bayanta tana faɗin, ai dai gwara ni da ke, dan ke ko aure baki da niyyar yi, balle dangin mijin su kiki. Ila kam tsaye kawai yake cike da mamakin shigar da ɗan Tala yayi har cikin gidan da zummar kiran matar gidan. Fitowar su ta sa shi saita kansa tare da sanar da su abin da ya faru da saƙon daɗi da ya ce a ɗauko ta. Kallon Limsi Zai ta yi da ido, ta ba ta umarnin ta je kawai. Ba ɓata lokaci ta buɗe motar ta faɗa, daga ita sai ɗan siririn mayafin da bai dace a ce an fita da shi a waje ba. Ko ga mace marar aure, balle ga matar aure irin ta. Limsi cikin gidan ta koma bayan ta yi masa addu'ar samun sauƙi har suka fice daga gidan. Zuciyar ta fes ta fito ta nufi bayan gidan, inda suka ajiye wasu kayan tsafin su. Abu ta samu ta tone interlock ɗin da suka ɓoye wasu layu ta fito da su, sannan ta mayar da interlock ɗin kamar yadda yake, tana ɓoye layukan a jikinta. Ɗago kan da za ta yi da nufin barin wurin, babu shiri ta dafe ƙirji tare da zaro ido cike da rawar jikin rashin gaskiya. Kallonsa take yi tana haɗiyar yawu saboda bala'in tsoron da ya shiga jikinta. A dalilin mugun kallon da yake binta da shi wanda ya sa ta kyarma har layin da take ɓoyo a jikinta suka faɗo ƙasa. Daga shi har ita suka bi layin da kallo, kowa da abin da yake wasafawa a cikin ransa. Cikin rawar jiki ta duka ta ɗauki abinta ta yi fuska za ta wuce ta gefensa, ya yi hanzarin shan gabanta. Fuskarsa a haɗe ya ce, ƙaryar rashin mutuncinki ya zo ƙarshe daga yau, don haka dukkan abin da na gani sai na faɗa wa Hajiya da mai gida domin su yi gaggawar ɗaukar mataki a kanki. Don girman Allah ka rufa min asiri ɗan Tala, na yi maka alƙawarin zan baka 20,000. Wani mugun kallo da ya bi ta da shi ya sa ya yi saurin faɗin, to 30,000 ai sun wadatar. Tana faɗar maganar ta yi gaba, ya biyo ta yana faɗin, ki bar kuɗinki kawai, na san idan na sanar da su za su bani fiye da abin da za ki bani. Tsayawa ta yi cikin fuskar rashin mutunci ta ce, in dai za ka karɓi kuɗin kawai ka karɓa malam, don kai ma da naka zunubin ko ka manta ne in tuna maka. Ɗan Tala ya yi shiru kawai ya bar wurin, a ransa yana wasafa irin tonon asirin da zai yi mata. Har ta so share shi, ta ji tsoron kwaɓarta ta yi ruwa, ta isa wurinsa tana faɗin, faɗi abin da kake so zan baka, amma ka sani wallahi ni ma sai na nuna maka na fi ka iya rashin mutunci matuƙar ka tona min asiri. Ɗan Tala ya fara yi mata kallon ƙasan ido sannan ya ce, bar kuɗinki, amma dole sai na ƙyasa idan har kina so a yi tuwo na maina. Fahimtar inda ya dosa ne yasa ta yi murmushin jin daɗi, don gara hakan ma akan ta bashi kuɗinta a hofi. Fuskar ta a sake ta ce da shi, wannan ai mai sauƙi ne, mu je kawai idan ka shirya. Dan sauri nake yi, akwai uzurin da ke gabana. Ɗan Tala ya washe baki cike da tsantsar farin cikin ya samu dami a kale. Bayan sun gama watsewar su, cikin sauri ta fito daga gidan ta yi cikin gidan a gurguje ta yi wanka ta shirya cikin ɗaya daga cikin kayan Zi ta fito shar da ita. Kasancewar sabuwar mai aikin Zi ta san aikinta, hakan ya sa da ta gama gyaran gidan ta ɗora musu girkin rana shaf shaf ta kammala. Limsi ta ci ta yi kat, sannan ta fice daga gidan ta danna wa Usman kira cike da tsantsar farin ciki falranta. Asibiti kuwa har ƙarfe 2 Kati yana ta sharɓar bacci kafin ya farka da sunan Ifti a bakinsa. Mamaki da takaici ne ya kama zuciyar Zee da ke zaune a gefensa ita kaɗai a ɗakin tana chatting. Sunan Ifti da yi ta nanatawa yana maimaitawa, hakan ya sa ta yi banza da shi, tamkar bata san yana yi ba. Yunƙurawa ya da zummar tashi ba shiri ya fara faɗin, wayyo Allah hannuna. Ya ƙare maganar tare da shigowar Dadi da wani likitan da ke duba shi. Cikin sauri Zee ta kashe datar ta ta miƙe ta isa wurinsa.
Ta riƙe shi cike da fuskar tausayi ta fara yi masa sannu. Likitan ya yi hanzarin mayar da shi ya kwantar idonsa a rufe yana ta zuba nishi. Sai da natsuwarsa ta daidaita sannan ya buɗe idanuwansa a fuskar Zi da ke yi masa gizo da fuskar Ifti ya ce, "Kin yi auren ki kin bar ni ko? Bayan kuma kin san ke ce kika cuce ni." Kukan da Zi ta fashe da shi ne ya sa shi faɗin, "Ba wani kuka da zaki yi, ki je kawai na barki da Allah." Sautin kukan Zi ya ƙaru, Dadi ya fara rarrashinta. Cike da mamaki likitan ya ce da Dadi, "Na fara zargin kamar kwakwalwarsa ta taɓu fa a dalilin wannan accident ɗin. Lafiya ƙalau yake, kawai dai abin da ke zuciyarsa ya faɗa. Ke kuma ki yi haƙuri kada ki biye abin da kika ji yana faɗa, ba komai ba ne face zafin ciwo ke damunsa." Zai ta miƙe ta fice daga ɗakin tana kuka wanda iyakacinsa fuskarta, domin har ranta murna take yi da auren da ta ji Iftin ta yi, ko babu komai ta yi masa nisan da bai isa ya je ya kusance ta ba, balle wata mu'amala ta sake shiga tsakaninsu. Wannan ranar zir zancen Ifti ne a bakinsa. Haushi ya sa Dadi sallamar zai ta koma gida saboda kukan da ya ga tana yi wanda ya janyo tausayinta a zuciyarsa. Bayan tafiyarta ya rufe shi da faɗa sosai amma bakinsa bai mutu da zancen Ifti ta ci amanarsa ba. Tun Dadi yana maganar har ya kai yayi masa shiru kawai yana sauraron sa. Cikin rawar jiki ta duka ta ɗauki abinta ta yi fuska za ta wuce ta gefen sa yayi hanzarin shan gabanta. Fuskarsa a haɗe ya ce, "Ƙaryar rashin mutuncinki ya zo ƙarshe daga yau." Tun Dadi yana maganar har ya kai yayi masa shiru kawai yana sauraron sa. Allurar bacci aka yi masa ko da su Hajiya tsohuwa da sauran 'yan uwa suka zo ganin sa bai ma sani ba. Limsi kam wuri ta samu ta tsaya, Usman ya zo ya ɗauke ta baki har kunne saboda tsabar jin daɗin nasarar da ta fara yi. Shi kam tuƙinsa kawai yake yi har sai da suka yi tafiya mai nisa sannan ya ce da ita, "Na ji shiru fa, ina saƙon?" Limsi ta fito da ledar layin a jaka ta miƙa masa, ba tare da ya karɓa ba ya ce, "Buɗe ledar da kanki ki yi min bayanin abin da ke ciki." Ba musu Limsi ta buɗe ledar ta fito da manyan layu guda biyu, sannan da wata 'yar ƙarama ɗaya. Ta ɗaga ɗaya daga cikinsu tana ƙare mata kallo tana murmushi sannan ta ce, "Wannan da ka ganta ita ce ta taka rawa gurin asalin ƙiyayyar da yake yi wa tsohuwar matarsa. Wannan kuma ita ce wadda take saka shi jin ƙaunar zama da Zai ido rufe, wanda take da muhimmancin gaske wurin auro Zai ya kawo ta cikin gidansa. Wannan 'yar ƙaramar kuma ita ce manta uwa da uba, manta ɗan uwa da dangi duka. Domin kuwa an ɓata masa kurwar kowa face ta Zai da tauraron ta yake ta ƙyalli a idanuwansa. Akan ta zai iya yin komai ciki kuwa har da rabuwa da kowa nasa, ya zaɓe ta ita kaɗai a matsayin abokiyar rayuwarsa a cikin duniya." Shiru Usman ya yi kafin ya gama nazarin maganganunta ya ce, "Ke ya aka yi kika san dukan waɗannan bayanan?" Limsi ta yi murmushi mai sauti tana kaɗa harshe ta ce da shi, "Da ni aka je kuma a gabana aka yi bayanin komai. Hasali ma da ni aka binne layoyin kuma yanzu ni na je da kaina na ciro su da hannuna." Wow, ki ce kawai ke ma kin taka gudunmawa wurin durƙusar da shi ƙasa da gangan. Shiru Limsi ta yi cikin sanyin jiki da tsoron da ya kawo mata ziyarar bazata. Cike da wayo ta kawar da zancen da cewa akwai wani shu'umin turare da yake jefa shi cikin masifaffiyar ƙaunarta a duk lokacin da ya shaƙe shi. Shi ma saura kaɗan ya zo hannuna. Da na samu dama zan ɗauke shi na kawo maka. Kuma bayan shi akwai wani, duka zan tattara maka komai na baka. Sai ka san yadda za ka yi ka lalata aikin da ke ciki. Shiru Usman ya yi sannan ya ce ta mayar da layoyin a leda. Kamar yadda ya faɗa haka ce ta bayyana. Hannu ya sa ya karɓi ledar ya buɗe aljihun motarsa ya saka ya rufe da ki sannan ya samu wuri ya yi fakin ko bai ce komai ba ta san me yake nufi. Shi ya sa motar tana tsayawa ta fito. Sauka lafiya ta ce da shi, ya juya kan motarsa yana ɗaga mata hannu. Idanta akan bayan motar har ya ƙule wa ganinta, zuciyarta cike da tunanin rashin kyautawar da ta yi wa Zi. Daga baya kuma ta zakuɗa kafaɗa tana cewa, gwara kawai a yi mutuwar kasko kowa ya rasa, sai mu ga ta tsiya. Gobe kuma sai mu ga da wanne baki zaki sake yi min gori. Domin kuwa babu kuɗin da take izza a kansu, kuma babu mijin da take ɗaga kafaɗa a kansa. A ƙarshe kuma ta yi rashin yayanta da yake ɗaure mata ƙugu tana iskanci, kuma babu Oga Musa da yake riƙe musu kan maciji suna wasa da bindi. Yanzu ni da ita duka mun zamo ɗaya kenan. Satin kati biyu a asibiti sannan aka sallame shi ya koma gidansa, sai dai zuwa lokacin gaba ɗaya Zai ta fice masa a rai, iyakacinsa da ita ido ko magana da ita baya so sai dole. Ko shi faɗan da Dadi ya yi masa akan abin da yake yi mata ne ya sa shi ɗan sassauta mata. Don Hajiya tun yana sati ɗaya asibitin ta nufi Yawunde saboda cikin Ifti da ke watan haihuwa, amma ko sau ɗaya bata je duba shi ba har ta bar ƙasar. Sai dai kuma a kullum bakin ta ɗauke yake da addu'ar nema masa lafiya a wurin Ubangiji. Zikam tun tana kallon abin ba a bakin komai ba har ta fara shiga damuwa, musamman sabon tsirfar rashin kulawar da ya tsiro mata da shi cikin 'yan kwanakin nan.
Ashe har gara na asibiti da wanda za ta fuskanta a cikin gidanta, domin kuwa ko kusa da shi ta zo korarta yake yi da tsawa da hantara bayan mugun kallon da yake jifanta da shi a duk lokacin da suka yi tozali da juna. Damuwa ta shiga jikinta, a hankali ta fara haifar mata da rama. Gashi kullum yana gida ba damar fita yawon da ta saba. Ko Limsi ta daina zarya kamar yadda ta saba a baya, don tunda ta yi nasarar gano ma'ajiyar shu'umin turaren Zai ta ɗauke shi. Sannan kuma ta samu sa'ar cire layar da aka yi masa asirin muguwar ƙaunarta, wadda ke rufe masa ido a ko'ina zai iya kasancewa da ita matuƙar abin ya motsa. To tun daga lokacin ta yi baya da zuwa gidan nan, musamman labarin abin da yake yi wa Zee, wanda take jin komai a bakin 'yar aikin da ta kawo wa Zee ɗin. Hakan ya sa ta ɗauke ƙafarta gudun allura ta tono garma. A gefe ɗaya kuma shaƙuwa ta shiga tsakaninta da Usman sosai ta yadda har hira suke yi a waya, saboda ya saki jiki da ita kuma ya ƙara ba ta damar da yake ƙara haɗa kan komai daga bakinta ɗaya bayan ɗaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade